Motoci na alfarma aka aika daga masarauta domin tarbar Sabu a airport, kamar yadda aka aika tarbar su Ummu Anu. Sai dai su masarauta aka wuce da su, inda a can ɗin ma suka samu tarba ta musamman da mutuntawa ga mai martaba Sarki Samir. Ba su ji halin da ƙasar take ciki ba sai kusan isowar su Abu da awa 1.5, sannan takawa ya samu kiran waya daga gwamna akan ya buɗe talabishin ya ga tashin hankalin da a yanzu shi ma aka faɗa masa game da manyan mutane da ake ganin mutuncinsu a ƙasar. Babban abin da ya razana gwamna kuwa har da wasu abokanansa masu manyan mukamai kuma a gwamnatin tasa. Al'ajabi da ya kuma sarki lokaci da ya buɗe TV kasa kwakwaran motsi yayi, dan shi ma ɗin ai akwai waɗanda suke matuƙar gaisawar mutunci a cikinsu sosai. Asibiti, hankalin su Mam a tashe suna jiran fitowar Dr. Tayyib daga ɗakin da aka saka Mama Badiya. Kira ya shigo wayarta daga mai aikin su, kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma mi ta tuno oho mata ta ɗaga wayar. A matakar ruɗe Talatuwa da ke kuka ta zayyane mata abin da ya faru game da zuwan wasu mutane da suka ce su 'yan sanda ne har gida suka tafi da kuku da mai gadi. A tsawace Mam ta ce, "What? Ke ban san shirme da hauka kin ji? Uban mi su da suke gida kullum za su aikata ma 'yan sanda har su zo gida su kama su?" Cikin kuka Talatuwa ta ce, "Wallahi Hajiya, da gaske nake yi. Yau ga ma wannan da kika ce min shine babban yaron kunan ya zo gidan." Da mamaki Mam ta ce, "Waye? Kina nufin Kasim?" I'i, shi Hajiya, wanda hotonsa ke a falo sanye da baƙaƙen kaya tare da Alhaji. Jikin Momi har rawa yake wajen ambaton, "Da gaske Kasim? Yaushe saka bar shi ya fito? To kin ga ba shoyar mu yi magana, ni ma ga nan zuwa gidan yanzun nan." Toto Hajiya, bara na kai masa," Talatuwa ta faɗa tana ɗan gudu wajen bin bayan Kasim da ko kallon inda take bai yi ba. Ya haye sama ɗakin da Daret yana kama handle ɗin ƙofar tana ƙarasawa gare sa. Da rawar jikin tsoro ta mika masa wayar tana faɗin, "Alhaji Ƙarami, sanne da zuwa, gashi in ji Hajiya za ku yi magana." Wani mummunan kallo da ya kaɗa hanjin cikin ta ya zuba mata cikin daka tsaya ya ce, "Bace min da gani ko na halaka ki wallahi." Zabura Talatuwa ta yi da gudu ta bar saman, yayin da Momi kuma ta ji komai ta cikin wayar. Ita kanta tsawar Kasim sai da ta saka ta cire wayar daga kunnen ta ma. Bata iya cewa sauran yan uwanta komai ba, ta nufi hanyar bata daga asibitin da hanzari. Duk faman tambayar ta lafiya da suke yi bata juyo ba balle ta amsa masa, har ta fice. Da kanta ta ja motar ta bar asibitin zuwa gida. Akan hanyar Momi na nufa gida ta fahimci garin babu lafiya, don kuwa babu abin da take gamo da shi a tituna sai matsanancin hold up. Mafi yawancin inda traffic light suke an haɗa cunkoso a wajen sosai, ga jirage masu saukar angulu da ke ta yawo na kai kawo a sararin samaniya, wasu ma dab da mutane suke. Ratse ta ringa yi ta cikin anguwanni tamkar yadda wasu motocin ta ga suna yi, da ƙyar ta samu kanta a unguwarsu. Sai fakin motar a ƙofar gida ba tare da ta kashe ba saboda wani bahagon ruɗani da ta sake karo da shi kuma. Ƙofar gate ɗinsu a buɗe take, ga jami'an tsaro sun zagaye gidan. Cikin sake shiga ruɗani ta afka cikin gidan da sassarfa tamkar za ta kifa. A nan ma wasu jami'an tsaron ta sake cin karo da su a cikin gidan. Talatuwa na durƙushe gefe tana kuka ita da mai bayan fulawa. "Kai lafiya?" Mom ta faɗa, Hajiya na neman kwasar ta zuwa ƙasa. Wani cikin 'yan sandan ya bata amsa da cewar, "Hajjaji, wannan gidan yana a hannun hukuma ne a yanzu, akwai bincike da za a zo a yi a cikinsa daga yanzu zuwa kowane irin lokaci." Cikin tsawa da hucin ɓacin rai Mam ta ce, "Kuɗin uban wa muka sata to? Mu ba 'yan siyasa ba, ba ma'aikatan gwamnati ba, amma za a turo mana jami'an tsaro binciken almundahana da dukiyar ƙasa?" "A'a Hajiya, mu ba jami'an tsaron almundahana ba ne ba, jami'an tsaro ne na farin kaya da kuma amincewar sa Kasim Ali muke a nan bisa umarnin sa Jawad Abdulaziz Yusuf." "Kasim da Jawad kuma?" "Haka ne Hajjaju," ya sake bata amsa kansa tsaye. Wata ashariya da Momi ta manta ta ma iya ta kwaso ta dire bisa ƙasa tana yin wurgi da jakar hannuwanta. Ta shaƙo wuyan polis ɗin tana huce, a take sauran saka zagaye ta da bindiga. Murmushi mun kai laye yana ɗaga masa hannu alamar su barta. Ya kalle ta fuska babu wasa zai yi magana ta tare numfashinsa. "Kai sha sha sha, ka san me kake faɗa kuwa? Ina Jawad da Kasim ɗin suke?" Dan murmushi ya mata yana zama hannuwanta a wuyansa ya gyara rigarsa. "Sa Kasim yanzu ya fita, sa Jawad kam yana filin daga." Sake rikicewa kanta ya nemi yi ba tare da ta nutsu wajen fahimtar inda batunsa ya dosa ba, ta fice a gidan tamkar wata mahaukaciya. Mota ta sake shiga ta bar anguwar ba tare da ta ma san kalar tunanin da ya dace a ce ta yi ba. Kan ta tsaye station ɗin su Jawad ta nufa, sai dai ɗan karen hold up ɗin da take fuskanta a yanzu ya zarce na ɗazu da ta riska tsakanin asibiti zuwa gida. Jekos.
Ko da tawagar su Jawad suka iso cikin gari, cike suka iske station ɗinsu da manyansu da 'yan jaridu. Abu na farko da suka fara yi shine gabatar da sallolin azahar da ta riske su a can da kuma lasar da a yanzu ake ta yin ta. Suna idar da sallar, 'yan jarida suka yi musu caya a je dai bai saurari kowa ba daga shi har sa Ahmed da sauran manyan su. Cikin son kura mutane irin na 'yan jarida, ɗaya a cikin su ya juya ga masu ɗaukar rahoton gidan TV su yana magana a harziki. To jama'a, kamar yadda muka hasashe dai hakan ne ta kasance, don ko mun ga alamar rufa-rufar da muka saba gani ga jami'an tsaron mu. Idan laifi ya shafi manyan ƙasa, yau gashi ta tabbata. To ta yaya ma za su yarda su buɗe komai wa duniya bayan daga kawunan su sai surukansu da abokan iyayensu da ma iyayen nasu? Haka za a kife mu bayan kwana 2 mu ji shiru, bayan kuma tarin gawarwakin da mutanen da ke cikin mayuwacin hali da aka amso a hannun waɗannan miyagu ƙuru-ƙuru duk mun gansu. Allah da ya kyauta. Dama ba sabon abu ba ne irin wannan a ƙasar mu ta gado. Idan kaga ana yayata mai laifi da cece kuce da tada jijiyar wuya ga jami'an tsaro, to talaka ne ya aikata shi. Amma idan su masu fada ajin ne suka aikata, sai a rufe komai rub da sunan kare mutuncin su. Ko maganar shiga kotun su baka ji, balle mutum an yanke musu hukunci. To kenan mu talakawa ba mu da suturar mutuncin ne, shi yasa ake kwance mana zunnuwa a kasuwa. A take wajen ya ɗauki ƙananan maganganun sauran 'yan jaridar, kowa na ƙoƙarin ɗaukar zancen ɗan jaridar nan ya zama sinadarin zazzage tasa maganar da ke cin ransa. Ganin abin na neman kawo hatsaniya, har wasu cikin 'yan jaridar na fassara abin da rufa-rufa, jiya ya dawo gare su rai a ɓace. Ɗan jaridar da ya yi maganar Jawad ya kafe da kallo, idanuwansa na sake rinewa zuwa jajir. Duk da azabar ciwo da kansa ke masa, haka bai hana maida masa martani ba. Cikin tsananin ɗacin murya: "Kar ka azarbaɓi akan garin da ka shigo cikin sa bako, kar ka yanke ma littafi hukunci a bisa bangonsa. Duk sharhin da zaka yi ba tare da ka buɗe rubutun cikinsa ba kuskure ne kawai da son zuciya zai biyo baya. A lokacin da jami'in tsaro yake filin daga, shi kaɗai ya san wani irin kwazazzabo da ƙalubalen rayuwarsa ke fuskanta. Da a ce yadda ku 'yan midiya kuka iya yayata al'amari haka kuke ba mu jami'an tsaro gudunmawa wajen kare batuntunin da ƙasa ke a ciki, da kowa ma ya zauna lafiya a duniya. Idan ƙoƙarinmu na aiki da jajircewa wajen tsayawa mu tantance mai hantarar ra'ayinka a kan mu, to ka sani sauyi ba namu ba ne, kai da irin ka ne za ku sauya. Duk lokacin da muke jin matsayinmu ya girmama a duniya wajen jama'ar cikin ta, to mu samu gazawa akan ƙoƙarinmu ta ɓangaren aikinmu ko kasancewar ɗaukakar tamu. Daga hakan ne za mu ga mutum ba komai ba ne wajen waɗannan al'ummar da ke ɗaga darajojinmu da girmanmu a bakunansu da muryoyinsu. Da ka zama mai ƙoƙarin ruruta wutar da baka san tushen ta ba, me zai hana ka ijiye aikin ka ka koma gidanka ka ɗaura zani kawai? Ko ba kuma 'ya'yanka za su samu magirkan abinci biyu sha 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 kawai." Tsit wajen yayi tamkar ruwa ya ci kowa, sai su sa Ahmed kawai da ke murmushin da bin je ɗin da kallo tamkar yadda su ma 'yan jaridar da sauran jami'an suka raka shi da idanu har ya shige. Jabir ne ya matsa gare su cikin bacin rai, shi ma ya sake kallon ɗan jaridar nan da maganar Jawad ta saka shi dukar da kai, dan ya ji kunya sosai daga nan kuskurensa akan kalamansa. Aikin jarida ba neman kuɗi ba ne ko shiga rigar siyasa, aiki ne mai daraja abin girmamawa ga mai yinsa. Ita daraja da gaskiya ake samu ta, ba da son a sani ba. Kai da kai waɗannan kalaman kayi su ne bisa raɗin kanka kawai ko an saka ka, ba dan aikin jarida ya baka damar yin hakan ba. Kai tsaye kake a nan domin neman abinci wa iyalanka da ke gida cikin kwanciyar hankali. Shi ko wannan da kake magugar zanar cewa akwai kawunsa da surukinsa shi yasa ake rufa-rufa tare da nasa iyalan, ya shiga cikin jejin da bai da tabbacin fitowa a raye. A tunaninka akwai sadaukarwar da ta kai wannan girma kuwa? Ku daina zubar wa aikin jarida mutunci, don aiki ne na masu mutunci a kowane lungu da saƙo na duniya. Sai dai kai can irin ku masu girmama fitina da ririta ta ta yi faɗin da za ta bugayi wanda kuke tunanin kun tozarta har ta dawo da iyalanku kuma cikin aikin jarida. Baka dace da wannan aikin ba sam, ya kamata ka ijiye saka koma ka saka rigar siyasa. Ina ga kalamanka da nuna iyawarka za ta fi dacewa da can ɗin. Yi maganar da watsa masa harara, shi ma ya bar wurin. Sosai jikin duk 'yan jaridar ya sake yin sanyi, masu ƙara gishiri da magi akan batun sai suka koma gyara harsunansu suna mika rahoto mai inganci don an tunatar da su abin da suka manta domin kawai neman ɗaukaka da burgewa. Duk jarumtar da Kasim ke arwa yana ƙara ƙarfafa kansa da ita, sai hakan ya nemi gagara. Kalaman Jawad da na ɗan jaridar nan sun bala'in taɓa ruhinsa da zuciya. Ya bi bayan jiya hawaye na zurara saman fuskarsa ba tare da yayi tunanin gogewa ba. A jikin ƙarfen lifta Kasim ya iska Jawad ya kifa kansa da ke tsananin sara masa, bai iya cewa da shi komai ba, ya wuce zuwa ofis. Kamshin turaren Kasim din ne ya fargar da jiya zuwansa, ya dago a hankali ya bi bayan Kasim da ke kan lifta din da kallo har ya gama hayewa. Har ya maida Kansa zai sake dukarwa, sai kuma ya zabura cikin faduwar gaba. Haka kawai zuciyarsa ta ɗarsa masa wani abu dangane da Kasim. Ya riga ya san yadda yake da zafin zuciya, cikin zafin nama ya haye lifta ɗin shi ma. Gani ma yake bata sauri gaba ɗaya, sai faman kallon agogo yake, duk da ko a mintuna 2 kacal take kai su. Da gudu ya karasa ofis ɗin Kasim ɗin, yana taɓa ƙofar ya ji ta a rufe, hasashensa ya zama gaskiya kenan. Kasim ya shiga ofis domin aikata duk abin da ransa ya raya masa. Baya ya daki ƙofar ofis ɗin da masifar ƙarfi, sai dai bata buɗe ba, amma ta girgiza. Inna lillahi, ya faɗa yana bubbuga ƙofar da kwala kiran sunan Kasim, sai dai ko sau ɗaya Kasim ɗin bai amsa masa ba. Rikicewa Jawad ya sake yi, ya bar wajen da gudu zuwa ofis ɗinsa, don ya tuna akwai key ɗin ofis ɗin Kasim ɗin a wajensa, wanda Sa Ahmad ya bashi ranar domin ɗaukar wasu files a ciki. Da ƙyar ya iya gano keys ɗin, saboda a rikice yake, yana ɗauka ya dawo da gudu. Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar, Kasim da ya samo bullet da ƙyar cikin ofis ɗin nasa ya ƙara azama wajen dura su cikin bindigar, yana kuka shaɓe-shaɓe da hawaye. Yana gama zuba bullet ɗin cikin bindigar, je na buɗe ƙofar ya shigo da gudu. Saurin ɗaurawa a kan sai da rawar jiki yana ƙoƙarin saka ɗan yatsansa saman kunamar bindigar, jikinsa sai tsuma yake. Da matsanancin ƙara Jije ya ce, "Kasim, kar ka yi." Maganar cikin wani irin doka mahaukacin tsalle ya dire gaban Kasim ɗin da wawurar hannunsa ya sama da shi. Harsashin da Kasim ɗin ya harba ya sami POP ɗin da ke ofis ɗin. Yanda je ya riƙe haka Kasim ma ya ki saki, sai da suka karar da harsasan duk biyar, sannan Jawad ya ɗauke fuskar Kasim da mahaukacin mari cikin gushewar hankali. Wannan harbi shine ya maido hankalin su Sa Ahmad wajen, yayin da 'yan jarida da sauran mutane suka fara gudu, sun zata hari aka kawo. Baka da hankali ne? Wace riba kake tunanin samu a kashe kanka da zaka yi, Kasim? Kai fa musulmi ne, ta ya zaka bari tunanin aƙidar Yahudu da Nasara har ta kai mizanin tasirin zama a zuciyarka irin haka? Kai ƙoƙarin salwantar da rayuwarka da kanka. Ka san ko hukuncin wanda ya kashe kansa a addinin Musulunci? To sunansa kafiri, kuma wallahi wuta ce za ta zama sakamakonsa. Je ya faɗa yana huci da nuna Kasim ɗin da hannu. A zabure Kasim ya hanka da Jawad ya baya yana faɗin, "Ba ni da hankali Jawad, wallahi da gaske na haukace. Tabbas na haukace. Menene amfani na idan na zauna a raye a wannan duniyar da babu komai a cikin ta sai ruɗani?" Ya ko rigar jiya, jikinsa na rawa, hawaye na zuba masa babu ƙaƙƙauta. Idan ka hana ni kashe kaina, me kake so na yi, Jawad? Wacce irin amsa ce da ni da zan ba ma duniya akan mahaifin da nake kallo babu kamar sa a da? Matsayin suriki kawai ya taba amsawa a gare ka, amma aka yi maka gugar zana da halayyarsa yanzu. To ina gani da yake mahaifina? Da wani idanun kake son na sake kallon sa, Jawad? Dan Allah na roƙe ka, ka bar ni na kashe kaina an huta. Ya kara maganar da wani irin kuka mai tsuma zuciya da ya saka jijiyoyin kan Jawad sake mimmiƙewa shi ma. Hawayen na taruwar masa idanu ya jawo Kasim yayi rungume a jikinsa, suka fashe da kuka a tare. Kai jama'a, wallahi zumunci ya wuce gaban wasa komai lalacewarsa. Dalilin gosulo da mam ta riska a hanya ya sa ta iso station ɗin a wahala cikin dogon jinkiri da kutsa-kutsar shiga cikin 'yan jarida ta samu shiga ciki da kyar, inda shigar ta ta yi daidai da harbin harsasai biyar da Kasim da Jawad suka yi. Da wannan ruɗanin da jama'a suka shiga ta samu damar bin ayarin su Sa Ahmed zuwa ofis ɗin Kasim don ta sani. Bata fahimci can su Sa Ahmed ɗin ke yunkurin zuwa ba sai da ta ga sun isa tare da su, inda ita ma ta dosa. Ita ce farkon shiga ofis ɗin, sai ta yi tsaye turus tana kallon Kasim da Jawad da ke rungume da juna da ɗauraren kalamansu. Kasim, hakan ba mafita ba ne, ɓata ne. Ba a samun hutu da sabon Ubangiji bisa ganganci. Ka daina irin wannan tunanin. Dole ne na yi, Jawad, ko Bilkisu da ta zo a ƙarshen ƙaddarar kunyarta nake ji, balle kai da sauran mutane. Na yi nadamar kasancewa ta jininsa wallahi, Jawad. Da sauri Momi ta zo ta fincike kafadar Kasim ta matsar da shi baya daga jikin Jawad. Ba tare da ta tsaya ta gama fahimtar matsalar bacin sunan Bilkisu kawai da ta yi a bakin Kasim ya saka ta harzuka da fassara matsalar akan Bilkisu ne komai ke faruwa ma kawai. Hawa yana zirara kuma tunta ta ce, "Kasim, wai me kake yi haka ne? Akan tsintacciyar mage kake wannan hankoran da tura mana 'yan sanda gida saboda cin zarafin mu akan Batulu da ya wulaƙanta 'yar uwarka, har kake ikirarin mahaifinka ya shirya tarwatsa ka? Tsintacciyar mage, yarinyar da muka ɗauko a tsakiyar rana, yarinyar da haɗin bakin ki kenan mijin kike aikata komai," Kasim ya faɗa cikin matsanancin fushi tamkar zai haɗiye Momi. Baya dai da sauri jikinta na rawa, cikin rawar murya ta ce, "Kasim, anya kana cikin hankalinka ko me ya samu kanka? Ko an sauya mana kai ne?" Komai ma ya same ni fiye da yadda tunanin kike ba ke da shi. Tun ban san kaina ba ke da shi kuke ta nuna min ba da wani makiyi a duniya sama da Jawad. Why?
Mom, na ce why? Shi ɗin ba dan ɗan uwana ba ne, shi ɗin ba mijin yarku ba ne. Me ya aikata mai zafi ne wai a gare ku da har yau ban taɓa sanin sa ba ma ni? Kasim, Mom ta faɗa cikin tsawa tana fashewa da kuka. Cikin ficewar hayyaci Kasim ya ce, "I ki kira sunana ko ma sau dubu ne, gaskiya ce ba zan taɓa fasa faɗa ba. To idan ma baki sani ba yanzu zan sanar miki, idan kuma kin sani ba rana maimaita miki. Ita wannan tsintsiyar magen da kike magana mijin naki ya tsinto ta daga ranar ne dan ya jefa ta cikin abin da ya fi ranar zafi. Cikin wuta ya niyyar jefa mata rayuwa saboda cimma burinsa. Mahaifina ne shi, amma na sha zarginsa da aikata abubuwa marasa kyau a cikin gidan nan. Amma da na so ɗaukar mataki sai na
gaza hakan. Na tabbata dukkan 'yan aikin da aka yi raping a gidan nan shine ya musu. Tsawa mum ta daka ma Kasim, jikinta na matuƙar rawa. Kasim, mahaifinka zaka kulla wa sharri irin wannan saboda Jawad da Bilkisu? Da ƙarfi Kasim ya daki tebur ɗin gabansa, kayan sama suka tarwatse, ya matsa gab da mum yana nuna ta da ɗan yatsa, ƙirjinsa na sama da ƙasa na kumburar zuciya. A ci gaba da faɗin, tun kin nuna baki san komai ba, bara na faɗa miki. Tun lokacin da aka mi 'yar matar nan Amina fyaɗe a cikin gidanmu na gazgata hakan a cikin raina, domin ko lemun da aka ijiye ta sha lemu ne da kaf gidan nan shi kaɗai ne ke shan sa. Haka ma yasa ba a ajiye su a fridge ɗin kicin sai na falon sa kawai, ko a falon ƙasa in har baya ƙasar kwashewa kike ki maida masa sama. To ta yaya aka yi ranar da ya je kicin har yarinyar ta gani ta ɗauka ta sha bayan shi mai shan baya nan? Abu na biyu, da na ɗauki kwalin lemun a bola na je na bincike akan ɗan sauran cikinsa, na gane magani ne mai ƙarfi aka saka a ciki, kuma akalla ya kai kwanaki 5 da zubawa. Abu na uku, na zauna na yi dogon nazari da tunani har na gano ainihin maganin da aka yi amfani da shi. Sai kuma katsam na tunano na taɓa ganin maganin a wajen Dad, amma a wancan lokacin sai ya gaya min na ciwon baya ne don na gansu da shi ne a bazata. Da yake kuma ban kawo komai a raina ba, sai ban amsa na karanta ba a lokacin. Tun daga wannan ranar na fara bibiyar al'amuransa, sai dai abin mamaki bana iya cewa komai akan dukan abin da zan gani. To bara na ma faɗa miki abin da baki sani ba. A dukkan tafiye-tafiyensa cikin kashi uku biyu bayin sai yake ba. Idan ya ce ya bar ƙasar nan tafiyar sati 2, to kwana 4 yake yi ko sati guda yake yi ya dawo. Da wannan makircin nasa yake amfani wajen aikata laifi a rasa wane ne yake yi a gidan. Mom, ya kamata ki yi tunani da hankalinki. A dukkan masu aikin mu uku da aka yi raping a gidanmu, duk sai ba nan ake aikatawa, kuma da an yi washe gari ko kwana 2 da yi da ta yake dawowa. Ƙasa mom ta zube tana kallon Jawad da ke tsaye kawai yana kallon tamkar wani gunki. Tun fara maganar su bai ce komai ba, bai kuma motsa ba, hawaye ne ke kwarara a idanuwan momi tamkar an buɗe famfo. Kasim ya nuna je da faɗin, ka yi haƙuri je ka gafarce ni, zan faɗi wani abu akan matarka duk da bata a wajen nan. Tun da Bilkisu ta zo gidanmu ban taɓa jin ta a zuciyata da sunan soyayya ba, sai dai ina son matsayin yar uwata kawai. Amma tun ran da na farka a barci na ga tsaye kaina a cikin ɗakina, na ji duk duniya babu wadda nake so sama da yarinyar nan. Ga wata sha'awar ta mai tsanani ina ji wadda in har za ta kasance kusa da ni sai na ji ina son taɓa mata jiki. Abin mamaki, duk wannan sha'awar tata da nake ji ban taɓa jin zan iya lalata mata rayuwa. Ni dai kawai buri na na taɓa jikinta ko na yi kissing ɗinta na rungume ta shikenan. Da yake kuma yarinya ce mai tarbiyya, ko hannunta ba ta yarda da taɓa sai ta nuna min ɓacin ranta, kuma sai fa ina a kusa da ita ne nake jin hakan, amma da zarar ba ma tare da juna ni manta ma nake da ita gaba ɗaya. A daren da ta fara shigo mata ɗaki har aka tsorata mu da ƙara a gidan nan, ni ne na fara fitowa. Ni duk zato na mai gadi ne wani abu ya sama, shi yasa ne gate kai tsaye. Ina isuwa mai gadi na buɗe madat ƙofa ya fita a gidan. Da aka kai Jawad ya yi da sauri, zuciyarsa na wani irin matsanancin harbawa da sauri da sauri. Duk da Dad yake zargi dama, hakan bai hana shi jin maganar ta masa nauyi ba a ƙwaƙwalwa da zuciya. Kwarai kuwa Dad, Kasim ya ba ma ya sake maimaitawa yana kallon mom cikin ido. A tunaninki mai aƙidar kar yar uwansa su raɓe sa ne zai ɗauko budurwa kamar Bilkisu ya aje ta gidansa don ya kyautata mata rayuwa kawai? Ainihin washe garin da aka kawo ta gidan nan na ganta kuma aka yi min bayanin zuwanta, na san akwai manufa a zuciyarsa game da ita. Sai dai na rasa ta wacce hanya zan kufutar da ita. Wannan mijin naki da yake ji da gani ramin bushiya ne, daga shi sai 'ya'yansa. Ke kuma matarsa kura ce, ke ma daga ke sai 'ya'yanki. Bara na sake maimaita miki, shine ke ta bibiyar rayuwar marainiyar Allah akan fyaɗe har cikin gidan aurenta. Da ya ga ba zai cimma burinsa ba cikin sauƙi ba, shine ya tafka mana asirin da har ne maganar shirya aurenta. Duk da a zuciyata san ba haka ba ne ba, a Gaban duniya ya nuna cewa ya kyautata mata rayuwa, zai kuma aura ma ɗansa jininsa ita, amma sai ya zagaye ta bayan fage, shi da ɗan uwanki Uncle Nasir suka zurma ki a cikin da ɗaura ki a dukkan hanyoyin da suka gama tsarawa, ke kuma kika hau saboda ba kya son auren mu bisa naki gurɓataccen tunanin na jahilci da son zuciya. Kuka ɗauko hayar ɗan Fir'auna akan ranar ɗaurin auren za a aura mishi ita, ni kuma zaɓin ku. Daga baya sai a ce mistake aka samu, shi kuma dama kun biya sa akan kar ya sake ya sake ta, duk bala'in da za a yi har sai kura ta lafa an kai ta gidansa. Sai shi da je ya cika burinsa akan ta kawai ba tare da kowa ya san hakan ba har ke kanki. Sai dai Ubangiji ba azzalumin sarki ba ne, sannan shi yana dubi da kyakkyawan zuciyoyi masu tsoronsa da biyayya a gare sa. Ashe je ya saka ana bibiyar dukan al'amarin su bai sani ba. Zubewa mom ta yi ƙasa kawai tana fashewa da wani irin kuka mai tsumare tare da riƙe kanta da ke juya mata. Jawad ya mata kallo ɗaya ya ɗauke kansa da mai dawa kan Kasim. Murmushi mai ciwo da ƙunar zuciya je yana tura ɗayan hannunsa cikin aljihu, ɗayan kuma ya dafa kafaɗar Kasim, suka yi ma juna murmushi. Takawa suke yi gaban Momi ya tsaya har lokacin fuskar tasa da murmushi, ya durƙusa a gabanta yana haɗiye ɗacin da ya tokare masa maƙoshi. Har yanzu ke uwa ce a gare ni Mom, yayar mahaifina. Duk da ina zargin kina cikin waɗanda suka tarwatsa masa ahali. Da sauri Mom ta ɗago tana kallon je, ta shiga girgiza kanta tana hawaye. Jawad, dan Allah kar kai mini wannan mummunar zargin. Me Abdulaziz zai min ni ko a duniyar nan da har zan tarwatsa masa ahali? Miƙewa Jawad yana ɗage kafaɗa da taɓa baki. Wannan amsar a gaban alƙali zaki ba da ta man, ba a nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Aisha, wannan wace irin rana ce? Mam ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka. Kasim da yake jin kamar a ce yau ɗin ranar barinsa duniya ce ya ce, Momi, wannan rana ce ta tonin silili. Rana ce mafi muni gare mu. Bisa son zuciyar mijinki, rana ce da duniya suka san wane ne shi. Mom, Dad ya cutar da rayuwar mu, kai can dukiyar da za ta kasance haramtacciya ga mai ita. Ki kalla yadda ake nuna su cikin kankanci, dan Allah wace riba suka ci, wani alfahari suka bar mana mi, wani tunƙaho da takama ya rage mana kuma? Mom da bata san ma wainar da ake toyawa ba game da su Jawad sai yanzu da Kasim ya nuna mata a tibin ofis ɗinsa, a take ta ƙwalla ƙara ta zube ya rafa sume. Je da ya fice ƙofar ofis ɗin ya tsaya don su sa Ahmad tuni suka bar wajen, ganin magana ce da ta shafi family. Ya dafa kansa da rumtsa idanuwansa da masifar ƙarfi don ya ji dukkan abin da Kasim ɗin ke faɗa ma Mom, ya kuma tabbatar ƙarar ta tana da nasaba da ganin abin da ya faru. Dr. Tayyib Hospital. Kamar yadda karar kai kawon jirage ta ɗauki mafi yawan mutanen da ke cikin asibitin, haka ta ɗauki ta Anwar da ke zaune jigum-jigum suna jiran farkawar Ummu Anum. Don Dr. Tayyib ya sake shiga ya duba ta, ya kuma musu bayani akan su kwantar da hankalinsu, da ruwan da aka saka mata ya kare, za ta farko normal insha Allah. Anti Batul ce ta fara miƙewa ta leka ta windon da suke a kusa da shi, da ɗan mamaki ta juya tana kallon su Umma da faɗin, "Anya ko yau garin nan lafiya yake? Helicopters ne fa na sojoji ke ta yawo wannan karar da muke ji." "Helicopters kuma? To me ya faru kuma?" Umma karama ta faɗa tana miƙewa ita ma ta leƙa. Tabbas ko zancen Batul gaskiya ne, don har wasu ma da ke cikin asibitin sun fara fita waje. "Gaskiya gurin nan babu lafiya kam," Umma karama ta sake faɗa tana nufar ƙofa. Da sauri su Anum suka bi bayan tare da Batul da Anwar da ma da ya bisa a ƙarshe shi da Umma babba. Sai dai Umma babba na gaban su. "Ya salam," Anwar ya faɗa da sauri saboda karo da suka ci da wani bawan Allah da ke ƙoƙarin shigowa. Shi kuma Anwar ɗin yana yunƙurin fita. A kusan tare suka buɗe baki za su ba ma juna haƙuri, sai hakan ya gagara, kowa ya tsaya cak a baki buɗe, jiki na tsuma. Idanun Uncle Suleiman tamkar za su faɗo ƙasa don ruɗani da al'ajabi. Cikin sarkewar harshe ya ce, "Jawad!" Sai kuma ya gaza ƙarasawa ya girgiza kansa yana haɗiye yawu da ƙyar. Shi ko Anwar wani irin yamutsawa jininsa ke yi da kansa, ya dafe Uncle Suleiman da kallo tamkar ya samu talabishin ɗin kallo. A haka Shahuda da sauran 'yan matan family ɗin sa'anninta suka iso wajen, su ma za su koma ciki. A take duk suka ja wani wawan birki suna kallon Anwar. "Kai!" Shahuda ta faɗa da ɗan ƙarfi tana matsawa gab da Anwar da binsa da kallo daga sama har ƙasa tana zagaya shi. Na nauyin numfashi Anwar ya sauke da ɗan lumshin idanu, ya kalato busasshen yawun da ya rage masa ya haɗiye da ƙyar da rabawa ta gefen Uncle Suleiman zai wuce. Carab Shahuda ta riƙo hannunsa jikinta na rakai, "Dan Allah wane ne kai?" "Muhammad Anwar Abdulaziz Yusuf Tafida," wata murya da ke a bayansa ta ba su amsa saɓanin shi Anwar ɗin da suka yi tambayar. Juyawa suka yi da azabar sauri har Uncle Yusuf na neman zubewa ƙasa wajen rabar jiki. "Hajiya Mariya, kin san me kika faɗa kuwa?" Uncle Suleiman ya faɗa yana ware idanuwansa.
Akan Umma Babba da ta ba su amsar. Murmushi mai ciwo Umma Babba ta yi tana kamo hannun Anwar ɗin cikin nata. Alhaji Suleiman, aiko ba ku samu wannan amsar ba, ya kamata ku yi tunanin hakan direct, tun da wanda ya mutu baya dawowa aiko. Kuma ko da a ce ya yana da rai, ai ba zai zauna a wannan ƙuruciyar ba, tun da har da da ya bari matsayin ɗaya ya wuce ta. A Hajiya Mariya, kin sake saka ni a ruɗani wallahi. Ina Abdulaziz zai samu ɗa bayan Jawad kuma? Biyo ni da zaka yi shine kaɗai zai baka amsar dukkanin tambayoyinka, Umma ta faɗa tana murmushi da kama hannun Anwar suka nufi kwarido ɗin da ɗakin da aka kwantar da Umma Anum yake. Ba Uncle Suleiman kawai ba, hatta su Shahuda bin bayan su saka, yayin da wasu a cikin su kuma suka nufi kai ma iyayensu rahoto. Dr. Tayyib na ƙoƙarin fitowa daga ɗakin da Ummu Anum take dan ya sanar masu Umma su shiga an cire mata da ya ci karo da Umman da ke riƙe da Anwar. Murmushi ya ɗan yana ja baya ya koma cikin ɗakin da juyawa ya kalli Ummu Anum da ke kallon su da murmushi ya ce, "Yau Hajiya, dama zan sanar muku ku shigo, ta tashi normal alhamdulillah, dan za ma mu iya sallamar ku kamar." Kafin Umma ta ce wani abu, Uncle Suleiman da ke a bayansa cikin tsananin kiɗima ya ce, "Bilkisu!" Da sauri Ummu Anum ta mai da dubanta gare shi, sai kuma ta ɗan waro idanu waje ita ma ta ce, "Yayi Suleiman." Cikin matuƙar rawar jiki ya afka cikin ɗakin, babbar rigarsa har tana neman taɗe sa. Dr. Tayyib yayi azamar ta rusa yana faɗin, "Subhanallah Alhaji, a hankali." Duk da Ummu Anum ba ta jin ƙwarin jikinta, hakan bai hana ta sakowa daga saman gadon. Sakowar tata kuma ta yi daidai da faɗowar Uncle Uwaisu da sauran 'yan gidan su Jawad ɗakin. "Wallahi ita ce da gaske," Uncle Uwaisu ya faɗa yana jan birki da ɗaga hannaye sama tamkar wani zararre. Kafin wani a cikin ya samu damar sake tofa tashi, Nabila ta kutso tsakiyar su jikinta na rawa. "Umma, Umma, ku kalla talabishin, ku kalla abin da ya faru da siyayenmu a wajen kwato Alhaji Babba. Matsafa Umma, wallahi matsafa suka gano a can." Uncle Sadiq ne ya azamar rarumar remote ɗin talabishin ɗin ɗakin ya kulle. An ko haske daidai inda ake fiddo da su Uncle Nasir daga cikin gidan, daga su sai jajayen kyallaye. Jawad na rungume da Alhaji Babba yana shafa masa ruwa a fuska, za a saka shi cikin helicopter ɗin da wasu a cikinsu suka aka ceto. A take ɗakin ya rugunsume da tsananin tashin hankali da ruɗani. Ummu Anim ta fashe da kuka tana dariya, kuma a cikin wani ƙarfin zuciya ta ɗaga murya wajen faɗin, "Rana dubu ta barawo da ya takta mai kaya." A take ɗakin ya tsit, suka juya gaba ɗaya suna kallon ta a wani irin yanayi mai wahalar fassara a fuskokinsu. So mai saurare.